Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Kaddara Ta Ce, wallafar Zainab Mustapha Dodo. Allah ya taimake su kuwa suna zuwa suka tarar da shi zai fita, yana ganin su ya tsaya, ya yi mata addu'a. Sannan ya bada wani magani ya ce a riƙa shafa mata a wajen. Insha Allah ba da jimawa ba za ta warke, saboda da alamu ba ta da irin mugun jikin nan da idan mutum ya samu ciwo yake daɗewa kafin ya warke. Baba ya masa godiya sannan ya bashi wani abu suka wuce. A hanyar ta komawa, Baba ya ga mai siyar da wake da faffe ya siya mata. Ya ce ya siyo mata garin kwaki wanda za ta ɗan riƙa haɗawa tana ci. Idan ta haɗa ɗin sai ta zuba waken a ciki, zai yi daɗi sosai. Godiya Zara ta yi masa sosai har suka isa gida yana yi mata hira tare da ƙara rarrashinta akan abubuwan da Baba Talatu ke mata. Duk da wannan ciwon ma bai san cewa ita ce sila ba. Bayan sun iso ya taimaka mata ta fito daga cikin kurar, yana riƙe da kafaɗarta har ɗaki ya kai ta ya zaunar da ita. Sannu, baban ya faɗa, ta gyaɗa masa kai ya ce, bara in nemo miki kwano sai ki ɗebi garin ki ci ko? Ya faɗa tare da fita ya bar ɗakin ya je ya ɗauko kwano. Ledar da ya shigo da ita ya fara nema, abu kamar wasa duk ya duba ɗakin bai ga ledar ba. A fusace ya fito ya nufi ɗakin Baba Talatu don ya san babu wanda zai shigo cikin gidan nan har ya je ɗakin Zara ya ɗauki leda idan ba ita ba. Bai ko shiga ɗakin ba ya tsaya a bakin ƙofa ya fara kiran Baba Talatu. Fitowa ta yi tana masa wani irin kallo ta ce, "Lafiya ina zaune ina hutawa, za ka zo kana min irin wannan kiran na 'yan farauta sai ka ce na ɗauki kayan wani? Lafiyar ce ta kawo haka, mara kunya. Ba ni ledar da kika ɗauka." Baba ya faɗa tare da miƙa hannu. Kamar ya na baka ledar da na ɗauka, ka bani ajiyar leda ne da zaka ce na baka? Talatu, ba na son shashanci a wajen nan. Ledar da kika je ɗakin Zara kika ɗauka. Ya Rasulu manzon Allah ne Talatu. Ta faɗa tare da nuna ƙirjinta. Yanzu malam ka rasa abin da zaka laƙana min a gidan nan sai sata? Babu komai, Allah yana ji kuma yana gani. Talatu, za ki shiga ki ɗauko min ledar ne ko kuwa? Wato malam na ga alamun ta girma da arziki ba ta yi da kai. To shikenan sai ka yi dukkan abin da za ka yi. Haka ma za ki ce ko? Ƙwarai kuwa haka na ce. Baban ya faɗa tare da bangaje ta ya faɗa ɗakin. Yana ta bincike sai dai bai ga komai ba, haka ya haƙura ya fito. Au, har ka fito? Ai da ka sa an ɓaɓɓake kwanan yadda za ka ga komai da yake ɗakin, ko Allah zai sa ka ga ledar da kake nema. Wallahi Talatu ki ji tsoron Allah. Wata rana za ki girba abin da kika shuka. Ke kin ce zalunci kika sanya a gaba ko? To Shek Alaramma malam, ko zan shimfiɗa mana tabarma ne don wa'azin nan na ga a tsaye baya shiga sai mun zauna. Kaga idan muka zauna wataƙila zan fi ganewa ko? Baba bai sake cewa da ita komai ba ya koma ɗakin Zara ya ga bacci ya ɗauke ta. Ya fita ya je ya sake siyo wani garin. Kuɗin da aka sallame shi ne na aikin da ya yi wa wani mutum su ne ya ɗauki rabi ya siyo mata garin. Gashi kuma an ɗauke. Dole ya bada sauran kuɗin ya siyo mata wani. Bayan ya dawo, tayar da ita yayi ya kawo mata komai ta haɗa ta ci. Ta koma ta kwanta duk da yanzu ba ta jin zafin ciwon sosai. Tsawon kwanaki 3 baba ya kasa ya tsare ya hana Zara komai a gidan. Baba Talatu ta yi bala'i da habaici da zagi har ta gaji. Baba kam ko a jikinsa dan ya ce sai ta warke tas sannan za ta ci gaba da aiki a gidan nan. Allah ya taimake ta ba ta da kan jiki har ƙonuwar ta fara ja da baya. Sannan kullum sai ta je kamun wajen sarkin maƙera safiya da maraice. Wani lokacin kuma Mayar tana zuwa ta raka ta, wani lokacin kuma su je tare da baba. Da safe sun fi zuwa tare da baba, da maraice kuma da Mairo. Ko da aka ce sati ɗaya ƙafafunta sun warke, sai dai alamun tabo da ke gare su. Baba ne ya shigo cikin gidan, jikinsa duk ya yi sanyi, ya yi sallama ya samu waje ya zauna. Zara da ke zaune a bakin ƙofa tana duba littafin fiƙihu, ta ajiye ta taso tare da faɗin sannu da zuwa baba. Kai kawai ya gyaɗa mata. Ganin yanayin da mahaifinta yake ciki ya sa ta durƙusa a gabansa ta ce, "Baba, lafiya kuwa? Menene ya faru? Menene yake damunka?" Ta jero masa waɗannan tambayoyi. Sai da ya numfasa sannan ya ce, "Fatima, yanzu ake sanar da ni cewa amini na Bashar Allah ya yi masa cikawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gafarta masa. Ya sa mutuwa hutu ce ga musulmi." Amin ya rabbi Fatima, kin ga yanzu dole zan je garin su sai an yi addu'a zan dawo. To baba, Allah ya kai ka lafiya. Ya ce amin Fatima. Ya sanya hannu a aljihu ya ciro kuɗin da ke ciki, ₦2,500. Ya mika mata 1,500 ya ce ta riƙe su a hannunta, ta riƙa siyan abinci tana ci, tun da garin da ya rage idan ta ci yau kenan ya ƙare. Ya ce ta yi haƙuri ta yi maneji da wannan kuɗin. Godiya sosai ta yi masa tare da yi masa addu'a Allah ya kai shi lafiya.
Shi kuma Allah ya ji kansa. Baba Talatu ce ta fito ta tsaya tana kallon su, tana yatsune yatsinen fuska. Baba ya miƙe ya shiga ɗaki, ya ɗauko rigarsa kala ɗaya ya sa a leda, ya yi musu sallama ya wuce. Zara ta wuce ɗakin ta, Baba Talatu ita ma ta shige nata ɗakin. Zara na zaune ta ji Baba Talatu na ƙwalla mata kira, ta fito. Ta ce, "Uwar me kike tsinta a ɗakin da ba za ki fito ki je ɗebo ruwa ba?" Zara ta wuce ta ɗauki bokiti, dama da hijabi a jikinta, ta fita ta je ɗiban ruwa. Baba Talatu ta saki wani shu'umin murmushi wanda ita kaɗai ta san fassarar abinta. "Gwanda da Allah ya sa aka yi rasuwar nan, gashi yanzu ya yi tafiya. Zan sakata nawala kafin ya dawo, zan hole abuna." Ta faɗa tare da yin shewa tana tafa hannuwa. Ɗakin Zara ta wuce, tana shiga ta fara bincike, ta zazzage mata kayanta tas, bata ga komai ba. Ta ja tsaki, har za ta fita sai ta tsaya, ta kalli shimfiɗarta, ta sa hannu ta ɗaga ta, sai ga kuɗin da baba ya bata ta riƙa cin abinci. Wani murmushi ta saki, ta kwashe kuɗin nan ta fito ta koma ɗakinta. Sai da Zara ta cika komai na gidan nan sannan ta ajiye bokiti. Ta wuce ɗakinta, tana shiga gabanta ya faɗi, ganin yadda duk aka zubar mata da kaya, ga kuma shimfiɗarta da aka yamutsa. Ba ta kayan take ba, ta kuɗinta take yi. Hakan ya sa da sauri ta nufi shimfiɗar, ta hankaɗe, amma wayan ta gani babu kuɗin, babu alamunsu. Bata san lokacin da ta zauna ba, ta yi wani zama na 'yan bori, sai ga hawaye yana zuba daga idanuwanta. Miƙewa ta yi, ta ɗauke shimfiɗar gaba ɗaya, ta ƙara dubawa, amma babu komai. Fitowa ta yi daga ɗakin ta wuce wajen Baba Talatu, ta tsaya a bakin ƙofa tana kiran sunanta. Baba Talatu ta fito ta ce, "Lafiya kuwa?" Cikin shashshekar kuka Zara ta ce, "Baba Talatu, don Allah baki ga kuɗin da na ajiye ba? Yanzu na duba amma ban gansu ba." "Kika ce wai kuɗinki a cikin ɗaki kuma ko da kika dawo baki gansu ba?" Baba Talatin ta tambaya. Zara ta amsa mata da eh. "To yanzu kina nufin ni ce na shiga ɗakin ki na ɗauki kuɗin ko kuwa?" "Ni ba haka nake nufi ba. Wai ina nufin ko kin ga wani ya shigo ne ya shiga ɗaki na." "Ok, ina zuwa." Baba Talatin ta faɗa tare da juyawa ta koma ɗaki. Bata wani jima ba sai ga ta ta fito. Kan Zara na ƙasa tana goge hawayen da ke zubar mata. Babu zato babu tsammani, kawai ta ji saukar duka a jikinta, har sai da fitsari ya zubo mata saboda tsabar azaba. Sannan Baba Talatu ta sa ƙafa ta take ƙafar ta ɗaya don kar ta gudu. Ta shiga zuba mata bulalar a duk inda ta samu. Tana faɗin, "Ni zaki laƙaba wa sata saboda tsabar kin raina ni? To wallahi zaki ci gidanku." Zara banda kuka babu abin da take yi, tana neman ɗauki. Sai da ta yi mata lilis, ko motsin kirki ba ta iyawa. Muryar ta hatta disashe saboda tsabar kuka. Baba Talatu na sakinta ta kwasa a guje ta yi ɗaki. Sabon kuka ya zo mata duk da muryar ta ba ta fita. "Don ubanki gobe ko miliyan kika ajiye aka ɗauke ki sake tambaya ta. Wallahi sai na miki wanda ya fi wannan dukan." Zara daga kwancen da take yi tana kuka, baccin wahala ya awon gaba da ita. Bata farka ba sai kusan ƙarfe 3 ta tashi. Jikinta duk ya mata tsami. Ta miƙe ta fito. Baba Talatu kam tuni ta fice daga gidan ta yi wajen yawonta. Ɗaki ta koma ta haɗe kayan da aka zubar mata, ta mayar cikin bakko, ta gyara shimfiɗarta, ta share ɗakin ta fito. Wanka take so ta yi ta gasa jikinta, amma babu ruwan zafi. Dole ta ɗebi ruwan da ta ɗebo mai sanyi ta yi ban ɗaki domin ta yi wankan. Bayan ta fito ta yi alwala ta wuce ɗaki, ta sanya wasu kayan, waɗanda kuma ta cire ta saka su a bokiti don ta wanke. Sai da ta yi sallah sannan ta ɗauko wani mai mai yaji, ta shafe jikinta da shi, ta fito ta wanke kayan da ta jiƙa, ta kai ɗaki ta shanya. Zama ta yi domin yunwa take ji sosai. Garin kwakin da ya rage idan ta ci yanzu shikenan ba ta da wani abinci. Hawaye ne masu zafi suka zubo mata, ta sa hannu ta goge su. Tashi ta yi ta sanya hijabin da ta fito, ta ja ƙofar gidan ta fita, ta nufi gidan su Mairo. Mama Hausi da ta ganta sai ta zubar mata da ƙwalla, dan jikinta duk ya kumbura ya yi jajawur. Zara ta faɗa mata abin da ya faru. Mama Hausi ta ce kar ta damu, ta riƙa zuwa nan tana cin abinci, idan ma ba za ta zo ba, za ta sa Mairo ta kai mata. Godiya Zara ta yi mata sosai, tana jin ƙaunarsa a cikin zuciyarta. Mama Hausi ta kawo mata abinci ta ci sai da ta ƙoshi, sannan ta sa mata wani a kwano wanda za ta je da shi gida an jima ta ci. Ta daɗe a gidan sannan ta wuce, Mairo ta yi mata rakiya. Ko da ta je Babu Talatu bata dawo ba. Ta wuce ɗaki da sauri ta ajiye abincin, ta fito ta zauna a tsakar gida tana karatun Alƙur'ani. Tana son ta je makaranta amma Baba Talatu ta hana ta zuwa kuma babu yanda ta iya. Baba Talatu bata dawo gida ba sai bayan sallar isha'i. Sannan suka shigo tare da wani mutum. Kallo ɗaya za ka yi masa ka san irin shaƙiyan 'yan iskan nan ne. Suna tafiya kafaɗunsu na gugar juna suna sakin murmushi abinsu. Zara da ke zaune a tsakiyar gida tsoro ne ya kama ta ganin ita kaɗai ce a gidan. Kallo ɗaya ta yi musu da ɗauke kanta bayan ta gaishe su. Mutumin ya kafe Zara da ido kamar zai cinye ta. Baba Talatu ta ce, "Wannan ɗan uwana ne Goje, ya zo wajena ne. Kwana 2 zai yi sannan ya wuce. Don haka zai zauna a ɗakina har ya tashi tafiya." Ita dai Zara bata ce komai ba.
Suka wuce ɗaki har da turo ƙofa suka rufe. Suna shiga Goje ya ce, "Talatu, wannan 'yar shilar fa ina kika same ta?" Ya tsina fuska ta yi tare da faɗin, "Ɗiyar mai gidana ce." "Kai, gaskiya yarinyar ta haɗu fa." Baba Talatu ta haɗe fuska tare da faɗin, "Ban gane ta haɗu ba." Ya ce, "Kin ga, ba fa wani abin nake nufi ba, kawai dai na ga yarinyar na da kyau ne." Baba Talatu ta ce, "Uhum." Goje ya murmushi ya je ya rungume ta. Tashi Zara ta yi ita ma ta yi ɗaki, ta ɗaura gidan sauro ta shige ta yi addu'ar bacci ta kwanta tana tunanin mahaifinta. Washe gari kamar yadda ta saba tun da safe ta gama aikin da ta san za ta yi. Su Baba Talatu suna ɗaki ko fitowa ba su yi ba. Ta yi wanka ta koma ta kwanta. Cikin bacci ta ji ana taɓa ta, gashi daman ba ta da nauyin bacci. Buɗe idanuwanta ta yi, zumbur ta miƙe tare da ja baya. Goje ta gani yana ƙoƙarin kai hannunsa jikinta. Ya sakar mata murmushi tare da matsawa wajenta. Zara ta ƙara matsawa tana rufe jikinta. Goje ya sa yatsansa a bakinsa alamar ta yi shiru. "Kin san me?" Ya faɗa yana kallon cikin idanunta. Zara ta girgiza masa kai hawaye cike a idanuwanta. Goje ya juya ya kalli ƙofa ya sake juyowa ya kalle ta ya ce, "Ba komai zan miki ba, ɗan taɓa ki kawai zan yi mu ji daɗin mu kafin Talatu ta farka daga bacci." Hawayen da suka taru a idanunta ne suka samu nasarar zubowa, tana ja da baya tare da ƙara ƙanƙame jikinta. Murya na rawa ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ni ba 'yar iska ba ce." Da sauri Goje ya ce, "Kin ga, yi shiru." Yana ɗaga mata hannu alamun ta yi ƙasa da murya kar wani ya ji su. "Me aka yi na kuka? Ya isa mana, ko so kike ki tona mana asiri?" Zara ta dakatar da kukan da take yi sai shashsheka. Ya ce, "Ai na san ba 'yar iska ba ce, ko kin ji na ce miki 'yar iska ne? Ba wani daɗewa za mu yi ba fa, kawai ina so na ɗan taɓa ki ne kin ji?" Ya faɗa tare da kai hannu ya taɓa kafaɗarta. Ta yi saurin janyewa. "Kin ga, ke ma fa za ki ji daɗi, kuma ba haka kawai za mu yi wasan ba, kuɗi zan baki." Ya faɗa yana lasar leɓe. Zara ta banka masa harara. Ya ce, "Wai, wallahi yadda kike ɗin nan ba zan iya rabuwa da ke ba. Kin ga, matso kusa da ni kin ji tun kafin Talatu ta tashi ta hana mu jin daɗin rayuwarmu." Ya faɗa tare da sa hannu ya ɗaga rigarsa sama. Ganin haka ya sa Zara ta tsala wata uwar ƙara tare da rintse idanuwanta. Babu shiri ya miƙe ya rungume takalmansa ya yi waje sai ƙofar gida ya tsaya yana mai da numfashi kamar wanda ya yi wani aiki. Yana fita Zara ta fashe da kuka tare da faɗin, "Na shiga uku na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ƙarar da ta saki ita ta da Baba Talatu daga bacci, ba sallah ba salati, baccinta kawai take sheƙa. Fitowa ta yi tana ƙwallawa Zara kira. Zara da ke kuka sai da ta share fuskarta ta sa hijabi sannan ta fito. Cikin muryarta daga gani ka san ta ci kuka ta ce, "Gani." Wani kaskantaccen kallo Baba Talatu ta yi mata ta ce, "Ƙarar uban me na jikin yi? Ina tsaka da bacci na mai daɗi kin tada ni." "Babu komai, don Allah ki yi haƙuri. Wato iskancin naki ne ya motsa ko? To za ki ci uwarki a gidan nan. Amma kafin nan karɓi wannan kuɗin ki je ki siyo min masa. Kuma wallahi mai zafi nake so. Idan kika siyo min wacce bata da zafi ko bata soyu ba, ni da ke ne a gidan nan. Kin san yadda ake bandar kilishi ko? To wallahi haka zan miki." Ta wurga mata kuɗi ta juya. Zara ta duka ta ɗauki kuɗin ta je ta ɗauko kwano. Za ta fita sai ga Goje ya shigo. Wata uwar harara ta watsa masa tare da ɗauke kanta ya saki murmushi a zuciya ce, "Zan kama ki na yarinya. Komai kauce-kaucen ki sai na samu abin da nake nema wallahi." Zara ta fice shi kuma ya ƙaraso wajen da Baba Talatu take tsaye. Ya washe baki tare da faɗin, "Har kin tashi, ya gajiyarki?" "Gajiya ta bi jiki, yanzu ma wasai nake ji na." "Haba, ki ce akwai shagali kenan." "Sosai ma kuwa. Ai shi yasa nace ka zo gidan nan mu baje yanda muke so. To ko za mu shiga ɗaki ne yanzu?" "A'a, tukunna dai. Bari yarinyar nan ta dawo na samu na cika ciki na tukunna don mu ji daɗin yin abin da ya kamata. Mu dai cika cikin mu." "Ya haƙuri, hakan nake nufi." "Yauwa, yanzu na ji batu. Goje, tsaya ka ji." "To ina jin ki." "Na ga ka fita waje. To don Allah kar ka sake fita. Ka san mutane da munafurci da shiga abin da babu ruwansu. Kar ka sa malam ya dawo a faɗa masa na kawo wani gidansa." "To tsoronsa kike ji kenan?" "Haba haba, kamar ya tsoronsa nake ji. Ina dai gudun abin da zai je ya dawo ne." "To shikenan, ba zan sake fita ba in dai zaki cika min cikina." Wani shaumin kallo ta yi masa tare da kanne masa ido ɗaya. Allah ya so Zara ta samu Masar mai zafi ta siyo ta kawo musu. Tana zaune suka cinye ta tas, ko barbaɗe ba su bata ba. Baba Talatu ta ce ta fita ta je ta ba su waje su sha iska. Ta zo ta musu babakere ta hana su shan iskar duniya. Zara ta miƙe ta fita ta koma bakin ƙofar gida ta zauna a saman wani dutse da ke wajen. Ta ɗauki kara tana zane ga ƙasa. Zaman ta ba da jimawa ba sai ga Mairo, Mama Hausi ta aiko ta ta kawo mata abinci. Da murna Zara ta tarbe ta ta ce, "Mu je can gidan sai na ci." Suka kama hanya suka koma gidan su Mairo. Bata koma gida ba sai kusan azahar ta dawo ta ɗaura sanwa. Misalin ƙarfe 3 na dare gari ya yi tsit.
Baka jin hayaniyar komai sai kukan tsuntsaye. Goje ya fito daga ɗakin Talatu ya nufi ɗakin Zara, kasancewar ɗakin ba shi da ƙofa sannan babu labule. Hakan ya sa ya samu damar faɗawa ciki. Yana da ƙaramar waya, ya kunna fitilarta, ya hango Zara kwance cikin gidan sauro, sai baccinta take yi mai daɗi hankali kwance. Tunda da kwanta ko farkawa bata yi ba saboda baccin ya mata daɗi. Ƙarasawa kusa da ita yayi, ya rage kayan jikinsa ya shiga gidan sauron. Murmushi ya sake mai sauti, ganin yau zai samu cikar burinsa. Hannu ya kai ya shafi fuskarta, wani irin taushi ya ji a fatar tata, kamar ta jaririya. Ya ƙara kai hannu ya shafi fuskar. Zara ta buɗe idanuwanta, wata irin zabura ta yi, amma kafin ta kai ga miƙewa, ya sa hannuwansa ya dafe kafaɗinta ya mayar da ita. Kauce-kauce ta fara yi amma ta kasa ƙwatar kanta. Hannu ya saka yana ƙoƙarin kwance zanin da ke jikinta, sai wani irin ƙarfi ya zo mata. Ta sa hannu ta ture shi ya faɗi zaune. Da sauri ta fito daga cikin gidan sauron za ta fita, ta ji ya cafko ƙafarta. Ta yi ta yi ta ƙwace ƙafar amma ta kasa, har ya fito. Yana fitowa ya rungumo ta ta baya, hannuwansa duka a jikinta. Hannun ta duba ta kai masa mugun ciwo, sai da haƙoranta suka fito. Babu shiri ya sake ta domin ya ji zafin ciwon sosai. Gashi kuma babu halin ya yi ihu. A fusace ya yi kanta, ita kuma ta fita a guje ta yi bakin ƙofa ta buɗe gida ta yi waje. Binta ya yi a guje, ta keta ta bayan gari. Gudu take yi sosai ba ta ko ganin gabanta. Goje ganin ta yi masa nisan da ba zai iya cin mata ba, ya sa ya haƙura ya koma. Zara ko bayanta ba ta waige, gudu kawai take shararawa har ta fita daga ƙauyen su bata tsaya ba, ta faɗa wani ƙaton daji wanda mafarauta ke shiga farauta cikinsa. Kafin ka fita daga dajin, idan ma ka haɗa da gudu, aƙalla za ka yi kwanaki 3 zuwa 4. Gudu take yi sosai ko gabanta ba ta gani, sai ta yi tuntuɓe da wani dutse ta faɗi. Tana faɗuwa kuma ta faɗa kan wani dutsen, kanta ya bugu ya fashe sai jini ya fara zuba. Nan take ta fara ganin jiri, aiko ta some a wajen. Goje yana komawa gida ya tsaya a tsakar gida, sai zarya yake yi yana dukan hannunsa, yana jin takaicin suɓuce masan da ta yi. Ko da ya gaji da zaryar da yake yi, ya lallaɓa ya koma ɗakin Baba Talatu ya kwanta. Hasken ranar da ya fito ne ya doki fuskarta, a hankali ta riƙa buɗe idanuwanta tare da dafe kanta da ke mugun sara mata. Tashi ta yi zaune ta yi shiru, tana kallon wajen da take, sai kawai ta fashe da matsanancin kuka tana kiran sunan baba. Sai da ta yi kukanta mai isar ta, sannan ta miƙe a hankali, ga kanta na mata mugun ciwo. Wajen da ta bugu jini har ya bushe a wajen. Ta kalli gaba ta kalli baya. Idan ta ce za ta koma gida bata san hanyar da za ta bi ba. Sannan idan ta ce za ta ci gaba da tafiya bata san ina za ta je ba. Tsayawa kawai ta yi ta tada kanta sama tana kallon sararin samaniya ta ce, "Ya Allah, ya Ubangiji, ka kawo min mafita." Ta miƙe ta nufi hanyar gabas. Baba Talatu kuwa sai ta ci baccinta mai isar ta sannan ta fito. Mamaki ne ya kama ta ganin Zara bata fito ta yi shara ba. Kusan tun da Zara ta fara iya riƙe tsintsiya, Baba Talatu ke sanya ta shara. Tun bata iya ba har ta iya, ya zamar mata wajibi ne kullum sai ta fito ta yi shara da wanke-wanke sannan ta ɗora girki. Amma yau gashi nan aiki ko ɗaya bata yi ba a cikinsu. "Zara, Zara," Baba Talatu ta riƙa ƙwalla mata kira amma shiru. A'a, wai lafiya kuwa? Yarinyar nan ko bata da lafiya ne? Ita ke jefo wa kanta waɗannan tambayoyin. Ganin bata da mai bata amsar su, yasa ta kama hanya ta nufi ɗakin. A hargitse ta ga shimfiɗar ta, ta ga takalminta da hijabinta wanda ya zamo kamar gadonta ne saboda ko da yaushe tana sanye da su. Amma gashi ta gan shi a zuba a ƙasa. Ta fito ta leƙa bayan gida amma bata ganta ba. Kar dai a ce yarinyar nan guduwa ta yi. Wayyo Allah na, da na shiga uku. Me zan ce wa malam? Kai ina? To me ma aka yi mata da za ta gudu? Bakin ƙofar ɗakin ta je ta tsaya tana kiran sunan Goji da ke kwance yana bacci. Fitowa ya yi, idanunsa sun yi jajir, alamun wanda ya tashi daga bacci yanzu. Sai yanzu ne yake jin zafin cizon da Zara ta yi masa. "Lafiya kuwa wannan kira?" Gojen ya faɗa yana kallonta. Baba Talatu ta ja numfashi tare da faɗin, "Ina fa lafiya, ban ga Zara ba. To ina ta je? Idan na sani zan kira ka in tambaye ka ne? Anya yarinyar nan ba guduwa ta yi ba?" "Guduwa kuma? To ina za ta je?" "Eh mana, idan ba guduwa ta yi ba, to ina ta je? Yarinyar da bata zuwa ko ina sai ta faɗa min? Ba ma wannan ba. Takalminta da hijabinta duk suna ɗaki. Ikon Allah. To Talatu, me aka yi mata da za ta gudu?" Goje shine abin tambaya. Don haka kawai ba za ta gudu ba. Ni wallahi abin da zan faɗa wa mahaifinta ma idan ya dawo nake tunani. Ke Talatu, sai dai idan kin so wahalar da kanki ne. Yarinyar da baki san inda ta je ba, ke ma kin tashi baki ganta ba ne. Ai abu ne mai sauƙi idan ya tambaye ki, ki ce ke ma ko da kika tashi baki ganta ba. Wa ma ya sani ko yawon duniya ta tafi, don daga nan idanun yarinyar nan akwai fitina a cikin su. Kuma fa haka ne Goje, kana kan gaskiya. Hakan kawai za a yi. Ni ma na ga alamun hakan a tattare da ita. Ƙila ta kasa jurewa ne ta shiga yawon duniya.
Dariya suka yi gaba ɗayansu tare da tafawa. Goje ya ce, "Ni dai mu ɗan shiga daga ciki, kin san an jima zan wuce ko? Tunda yau sakaran mijin naki zai dawo. To shikenan, bari in fara nema mana abin da za mu ci, sannan mu shiga, don wallahi yunwa nake ji sosai, ka san kuma harkar nan ba ta yiwuwa idan ana jin yunwa." Itace ta sanya a murhu, ta fita ta nemo ledoji ta zuba a cikin murhun ta kunna ashana. Wuta ta kama lafiya lau, tana ɗora tukunya wuta ta mutu. Ta sake gyarawa ta ɗora, wutar ta sake mutuwa. Kusan sau huɗu tana yin haka, sai ta miƙe tsaye tana mita ta ce, "Wannan baƙar wahalar har ina, sau huɗu ina gyara wuta tana mutuwa. Wallahi gwanda na je na siyo ya fi min wannan wahalar." Ta shiga ɗaki ta ɗauko kuɗi, ta ɗauki wani babban kofi ta fita domin siyo koko. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.